Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda ba su da lafiya, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda suke gida da asibiti, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙare su da lafiya. ‘Yan uwanmu da suke neman jari, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su, ya hore musu. Waɗanda suke fama da harka na kasuwanci, ya Allah ka musu buɗi na alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, a cikin jeren gidan lecture na mai taken rikicin kuɗi Tare da musan kanmu.
tare da musan kanmu.
A ƙarƙashin wannan lecture da ni da ɗan uwa aboki Ubaidullah, na nunar masa da akwai abubuwa da suke faruwa wanda ya kamata a ce mutane sun fahimta. Lecture na ƙarƙashin rikicin kuɗi, ina tafe da topic ɗina wanda na yi mishi taken aski in ya zo gaban goshi, to jama'a suka ce ya fi zafi. Wato ba komai ba ne, abu na farko Pi Network. Abubuwa sun faru mabambanta, Allah ya sani na ga update ɗin, amma saboda yanayin hidima ta bikin Alhaji M3 ban samu na ce komai ba. Abu na farko, abin da ya kamata na gani yau isar ma da mutane sako shine lokacin da aka ba da dama updating phone number. Mutane da yawa sun ji update ɗin, kamar mai gida Sarkin Yaƙi ya yi magana a kai. Ya kamata a ji update ɗin gabaki ɗaya ne, sannan a bari a yi bidiyo. Wani kawai ya fara jin update ɗin Oga Talba ne kawai ya kashe ya fara ya je zai updating. So da yawan mutane sun yi making kuskure a wannan lokacin saboda ba su ji abin da Talba ya faɗa gabaki ɗaya ba. Wasu da yawa bayan haka sun je sun ma goge account ɗinsu ban sani ba, wasu sun yi freezing ɗin account ɗinsu da kansu da zai kasance ba za a buɗe maka ba sai bayan shekara 20. Irin wannan abin nake faɗa ma mutane zai dinga faruwa kuma zai zo ɗau. Sannan ya zo kamar yadda kuka sani a Lice Boy suka na faɗa muku month of November or month of September or August is not just month of a countdown. Month ne kawai na abin da ka shuka shi zaka girba. Sannan mutane za su ga different abubuwa a game da app na Pi. Yanzu 'yan uwa pioneers na ƙasar Hausa da ma na Najeriya baki ɗaya, duk wanda ya zo mining Pi ya ga an turo mishi magana akan multiple account, multiple account, kada ya danna komai, ya kalli sama ya cancelling ɗin wannan abin ya tafi. Wannan X ɗin da yake sama na cancelling ɗin ad shi za ku dinga danna. In ka sake ka je ka danna yes, yes ko no yes, to ɗan uwa account ɗinka za a rufe shi 20 years freezing. Kada ka aikata haka. Kada ka yi mene? Kada ka aikata haka. I cut it. Bari yi maka cutting ɗin gurin da inda maybe za ka gani kuma ka fahimta, ka gane abin da ake faɗa. Kada wanda ya sake ya sa kanshi cikin irin wannan taraddadi saboda abin gaskiya ya zo da wani sabon salo. Sannan abu na biyu, waɗanda suke countdown su yi ƙoƙari, ƙarshen watan nan ne. Amma na ga mutane suna tambaya, abin da za ka fara kallo na farko shine tafiyar farko ita ce ka duba time ɗinka, adadin kwanakin da ya rage ma. Za ka samu wani yana da kwana 150, za ka samu wani yana da kwana 100, za ka samu wani yana da 90, za ka samu wani yana da kwana 170, wani yana da kwana 40, wani yana da kwana 50 a deadline period ɗin. To kwanakinka shine deadline ɗinka kai. In kwana 5 ya rage ma, to nan da kwana 5 ka yi ƙoƙari kai KYC. Ba wai a'a duka za a da wanda yake da kwana 100 in ya kai ƙarshen watan nan, a'a ba haka ba. Time ɗinka da yake reading na deadline period ɗinka, saboda daga lokacin da suka baka KYC, daga lokacin date period ɗinka zai fara tafiya na KYC issue. Misali mu ɗauka yanzu sun ban KYC yau, so ina da kwana 184 ne ni baya bugawa. So sai suka bani KYC yau. So time ɗina zai fara bugawa yau ne, kaga ina da ragowar kusan wata 3 wannan period ɗin in yi KYC. So kai sun baka tun last 6 months ba kai ƙoƙari ka yi ba, to kaga kai kana cikin November kenan. So ba wai in ka zo deadline ɗinka zai ɗauke ga baki ɗaya ba, a depends on kwanakin da zaka duba ka ga ya appearing akan dashboard ɗinka. Akan dashboard ɗinka in kwanakin ya appearing, so ta nan ne zaka fara kallon cewa yes, deadline period ɗinka ya fita. So Kada mutane su yi panicking, kada su damu. Kawai ni kullum abin da nake kallo shine mutane su yi ƙoƙari su yi abin da ya dace. So emergency announcement ɗin da na gaya maka zai faru akan wayarka na Pi in ka zo shine emergency announcement when typing the Python button. Lokacin da kake typing za ka yi mining na Pi, to mine Pi for a new section. Kamar misali Pi ɗinka ya ka gama mining jiya, yau za ka yi. If a question, har in tambaya yi appearing, asking you, yana tambayan ka, "Do you have multiple accounts?" Shin kana da multiple accounts ne? Kai ne mai account ɗin guda ɗaya kuma kana da wani account ɗin? A'a. So there are two options da zai fito maka. Akwai dama guda biyu da zai appearing same akan wayanka: okay or yes and no, no. So the best option, kar ka danna komai. Wani zai iya zuwa wajen danna no, mistakenly ya danna okay. If you select OK yes, you will be banned from mining Pi for 20 years. Za a yi banning ɗinka akan mining Pi har na tsawon shekara 20. So the best action, har in action ɗin kana so ya tafi da kyau, if you see this message, har in ya kasance ka ga wannan saƙon, me za ka is to click X. Akwai X a saman, za ka ga kamar misali an turo maka da at ne, kana so ya gudu ads. Kaga akwai wani X da za ka yi kamar cancel kenan. To shi za ka yi amfani da shi, sai ka danna. Ko kai minimizing ka fita kawai, ka dawo ka ci gaba da mining ɗinka in ba za ka iya danna X ɗin ba. But then in the right corner of the dialog box, right corner of the dialog box, hannunka na dama akan mining app ɗin, daga can sama za ka ga X, ka danna shi. To close it, za ka kulle. Please take note of this to handle situation correctly. Yana da kyau mutane su kalli abin ta inda za su iya kula da waɗannan abubuwa correctly, saboda kada a samu an yi encountering, hopefully ka daɗe kana mining Pi kuma ka zo an yi ka yi facing 20 years ban, abin ba zai yi daɗi ba. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutane su fahimta. In aski ya zo gaban goshi yana da zafi. Dukkanin wani abu da kaga yana faruwa a game da dukkanin mining ɗin da muke yi, duk sanadiyya ne na rikicin kuɗi. Hankali sai ya tashi, ka kasa natsuwa, saboda kaga ai an yi ɗawainiya. So ba wani abu da ya kamata mu yi face mu gaya maka ga yadda za ka kiyaye kanka, saboda na sani akwai mutane da ba su gama ma fahimtar ɗan little bit of turancin ba. Shi yasa muke ƙoƙari mu ɗan fassara saboda mutane su ga abin ido da ido. So wannan yana da matuƙar muhimmanci mutane su gani, kuma yana da kyau su gane, kuma yana da kyau su kiyaye. App ɗin Pi yanzu ba app ɗin da za ka yi wasa da shi ba ne. Da kanka za ka iya kulle kanka, ko ba su kulle ka ba ma za ka kulle kanka. So yana da kyau yawan shiga taɓa-taɓa ma for now mutane su ɗan bari. Kawai abin da zai kai ka kai mining ɗin Pi shine kai mining ɗin shi, ka taɓa, sannan kawai ka fita. In kana da wani abu da za ka yi na correcting, sai ka samu wanda ya fi ka ido sosai. Shi ma ba passphrase ɗinka za ka nuna mai ba fa, saboda kada ya zo ya carafke da kai. Ka yi ƙoƙari ne kawai abinda inda ka ce da Allah ya ɗan gyara maka, ya gyara maka, kuma kana gurin, ba wai ka ba da waya ka kama gaban ka ba. So ya kamata mu san kanmu.
Na'am, assalamu alaikum rahmatullah. So dan uwa Malam Abubakar Sadiq, Allah saka maka da alkhairi da sake ba mu bayani da kuma sharhi akan abin da ke faruwa akan Pi Network. Kamar yadda ya faɗa, idan aiki aski ya zo goshi ya fi zafi, seriously ya fi zafi. So akwai buƙatan mutane mu san me yake hannunmu, so wajibi mu san kanmu. Wayannan project ɗin da muke mining ɗin nasu, mafiya yawan project ɗin nan an yi su ne ba dan mu ba. Akwai buƙatar mu san wannan. To me yasa project ɗin kuma ya zo hannunmu? Saboda tsari ne na blockchain da yake tafiya da shi, yana buƙatar contribution of everyone. Ku taho a zo a gina blockchain, shi yasa aka buɗe shi, mu taho dukkanmu mu zo mu gina blockchain ɗin, sai a rinka rewarding ɗinmu da coin ɗin da muke mining. Idan an yi rewarding ɗinmu da coin ɗin da muke mining, saboda mu kuma ba mu san darajarsa ba, sai mu watsa, sai su sake kwashewa. Originally dama haka tsarin yake. Don haka dole mu san kanmu, mu san darajar abin da muka gina, muka riƙe a hannunmu. Kar ya zamana kawai gini muka yi ba mu shiga gidan ba. Magana ta gaskiya shine duk ran da Pi ya shiga mainnet, mutane da yawa za su yi kuka, wasu ma sai sun rasu saboda baƙin ciki, wasu kuma sai sun yi kuka saboda daɗi da farin ciki, saboda ƙaramin abin da ka rena shi zai zo ya zama wani abu. Wasu kuma abin da suke mining nan suka rena, suka watsar, suka banzatar da shi, suka manta password ɗinsu, ko kuma suka yi ta sayarwa kawai sun hau So kuma sai sun zo sun yi kuka na bakin ciki, wanda ba ma haka. Shi yasa muke cewa mutane dan Allah su yi haƙuri su rinka riƙe abin nan. In yunwa kake ji, ka je, akwai wasu hanyoyi da dama. Wannan dama originally baka san shi ba, ci gaba da mining ɗinka, kana tara abubuwanka. That is number one. Number two, kamar yadda Malam Abubakar Sadiq ya faɗa, yake maganan cewa ko da Pi ba su kulle ka ba, kai zaka iya kulle kanka. So misali, idan akwai gold a hannunka, yau ka fito da gold ɗin nan, kowa ya san akwai gold a hannunka. Ko da kai baka sai da gold ɗin nan ba, akwai zaka rinka dragging attention ɗin scammers, ma'ana barayi wanda za su rinka ƙoƙarin su ƙwace wannan gold ɗin a hannunka. Idan har an san gold ɗin yana cikin gidanka, wala Allah a samu armed robbers da ƙarfi su zo su rinka su yi niyan su fara attempting ƙwace wannan gold ɗin. Idan da ƙarfi ba ƙwace ba, akwai wanda su kuma za su saka hikima da dabara da tunani domin su ƙwace wannan gold ɗin da yake hannunka. Duk yadda za a yi dai ba za a barka da wannan gold ɗin ba, sai in Allah ya sa ka fi ƙarfin wa'annan mutanen sannan ka tsira da wannan gold ɗin. Wannan shine exactly abin da ke faruwa a hannunmu da wa'annan tokens ɗin da muke mining ɗin nasu, musamman wanda muka rena Pi Network. Pi Network an ɗauko project ɗin nan, an yi launching mining app na Pi Network 14 March 2019, 14 March 2020 shekara ɗaya, 14 March 2021 shekara biyu, 14 March 2022 shekara uku, 14 March 2023 shekara huɗu, 14 March 2024 shekara biyar. To ba za a tafi 14 March 2025 ba, Pi Network zai shiga mainnet ɗinsa. Don Allah mu yi haƙuri yadda muka taho for a long run, mu yi haƙuri mu kai shi ga gaci. Magana ta gaskiya, akwai wani aboki na, abin da yake faɗa, yake cewa nan da ɗan ƙaramin shekaru za a zo a ga yara ƙanana suna shiga manya-manyan motoci, suna shiga manya-manyan gidaje, suna kyautata wa mutane, suna buƙatu na manyan kuɗi, kuma za a ga yara ne ƙanana. Na'am, jikokinmu ne da 'ya'yanmu. A ina suka samu wannan kuɗin? Za a ce iyayensu sun yi musu mining Pi Network ne, sun ajiye musu. Seriously, wannan abin sai ya faru cikin nufin Ubangiji. Zamani na Ubangiji ne, dan duk sanda zamani ya zo ya motsa, dole mu ma mu yi adopting da yadda tsarin zamanin ya taho. Lokacin da kullum ina ba da wannan misali biyu, uku zuwa huɗu, mu rinka sa wannan abin a ranmu. Za mu yi ta ba da ɗaukan misali, fil misal ya tabahul maqal. Za mu yi ta ba da misali amma ba za mu yi aiki da misalin da muke bayarwa ba, tare da abin kai da kanka ya faru, amma ba za ka hankalta da ayoyin ba. Kafin zuwan banki babu wanda yake zuwa je sa kuɗinsa a banki. Banki ya zo kuma kai adopting, dole muka koma kan tsarin banki. Financial institutions ɗin mu kenan. Amma tsarin bankunan mu kuma na online irin su Kuda, Opay, PalmPay, irin su Moniepoint, wayannan da ake kiran su microfinance bank, wanda ba su da gini, ba su da branches, kawai sai dai ka gansu online, babu wanda ma ya kusance su saboda ana tunanin da scammers. So bisa bincike da tabbatarwa da kuma zamani da ya zo da ya tabbatar da su, wanda suna da cikakken lasisi, suna da komi, an fara adopting din su. Dan wani yanzu kafin ya baka asusunsa na banki, ginannen banki, financial institutions, gware ya ɗauki irin wayannan online banks din ya baka. Adopting ne, ana ta migration daga wannan tsarin zuwa wannan tsarin. Amma in ka ce ba za ka yi adopting ba, magana ta gaskiya shine zamani zai tafi ya barka. Za ga duniya ta tafi, kai kuma kana bayan duniya. So da haka ku taho mu yi co-opting, mu tafi mu shiga duniyan tare. Wannan shine magana ta gaskiya. Tsarin mota da babu mota, iyaye da kakanni da suke shiga, suke hawa jaki su yi tafiya, ko su hau dawakai, ko su hau dabbobi dai su yi tafiya daga nan zuwa nan, daga can zuwa nan. Ba wanda zai gaya musu cewa akwai abin da zaka zo a cikin minti 1, minti 2 zaka yi gudun da sai ya yi kwana 10 bai yi reaching wannan destination din ba. Ba wanda zai yarda da kai. Amma yanzu mun zo mun tabbatar ga mota, kai da kanka zaka zo ka shiga ka tuka. Technology yayi advancing, motan ma yanzu zaka ganta babu matuki kuma ka shiga, kuma hankalinka kwance, kuma zamanin ne ya zo da haka. So dole mu rinka adopting. Muna promotion ne daga ajin farko zuwa na biyu zuwa na uku zuwa na huɗu. To ka taho akwai aji zuwa guda 10, from level 1 to level 10. Ka zo ka yadda ka shiga level 1, ka karɓi level 2, ka karɓi level 3, sai ka ce level 4, 5, 6, 7, 8 to 10 shine ba za ka karɓa ba saboda kana tunanin kar a cuce ka. Me yasa ka fara adopting da level 1 da level 2 da level 3? Me yasa? In haka ne, ka watsar da duka tsarin da technology ya zo da shi gaba ɗayansa, ka ce ba za ka karɓa ba gaba ɗaya. Amma wa illa fala, in za ka karɓi wancan to ka karɓi wanda ka karɓe su duka. Idan ba za ka karɓi technology ba, to ka zama anti technology gaba ɗaya, ka daina amfani da tsarin technology. Waya ma ka ajiye shi, amfani da machines duka ka ajiye, amfani da kowane irin kwamfuta, kowane irin abin da zamani ya zo da shi ka ajiye. Babu dalilin da zai sa ka karɓi wancan kuma ka ƙi karɓan wannan. Kullum muna faɗa, shan ruwan dankwai ne. Technology ka guje shi a tudu, ka zo gangare ka tadda shi. Dole ne, billahi azim dole ne. Ba muna faɗa dan rantsuwa, muna faɗa fili yaƙin.
Mun ga abin da ya faru jiya, mun ga abin da ke faruwa yau, kuma muna ƙoƙarin ganin abin da ke faruwa gobe. Don haka za mu yi analyzing mu ce ga iya abin da zai iya faruwa. Allah Subhanahu wataala ya taimake mu. Wannan shine iya abin da zan ce. Sannan sai kuma ɗan jan hankali da zan yi last daga ƙarshe shine, da Allah da Annabi, informations ɗinmu, mu yi ƙoƙari mu killace informations ɗinmu, kar mu yi wasa da informations ɗinmu. Kamar yadda na ba da misali a farko na maganan cewa da barayi ba za su bakka ka zauna lafiya ba, so scammers ba za su taɓa barin ka ka zauna lafiya ba. Tun da aka gina farkon duniya, ko in ce a wannan zamanin namu, akwai scammers. Tun da aka haife ka akwai scammers, har ka gama rayuwanka ka tafi akwai scammers. Yanda technology ya zo da tsari ne na abin da idan abu ne wanda it's not physical. Tsarin technology shi abu ne wanda ke is refers to the internet, abu kawai abu ne wanda kake gina shi internally, ko kuma internet zaka ce masa, ba abu ne wanda zaka gan shi zahiriyan ba, tunda physical asset ne kake dealing da shi. So physical digital asset kake dealing da shi, physical asset ma kana ƙoƙari kullun scammers ba su barka ba, to ina ga abin da aka ce digital asset ne? So da haka mu kiyaye, babu ran da scammers za su kare har duniya ta naɗe. Maganin su da za ka yi bayan Allah Subhanahu wataala ya tsarkake ka shine ka kiyaye information ɗinka, kar ka yi revealing wa kowa. In ka san ka rubuta, nuna wa amintattunka ko iyalanka ko mamanka, ka rubuta shi in three different places, ka je ka ajiye. Amma wallahi scammers ba za su kare ba. Babu dalilin da zai sa takardunka na gida ka ɓoye shi, ka killace shi a wani guri, passphrase ɗinka kuma ka ce ba za ka ɓoye ba. Anya lafiyanka kuwa? Dan waƙa dawo hayyacinka. Ko dan wannan tukun kana ganin bai yi daraja yadda kake tunani ba. So babu dalilin da zai sa Turawan yamma gaba ɗayansu su raja'a akan gina abu guda ɗaya saboda suna da target, suna da interest akan abun. Kai kuma ka zo ka ɗauke shi da wasa. Ka farka daga bacci, dole ka san kanka. Kana zaune lafiya kawai aka zo ka kawo maka abun nan saboda ana buƙatar contribution ɗinka, kuma ka zo ka yi wasa da abu. Inda Turawan nan yau za su iya gina Pi Network ba tare da mun zo mun ba da wannan contribution din na building blockchain ba, tunda an ce each block contain a unique piece of information, ba tare da mun zo mun yi building namu ba, mun ba da contribution ɗinmu a ciki ba, so za su gina abin su ba tare da gudumawar mu ba. Kuma dole mu je mu buƙaci abin, mu dinka musu bauta, muna karɓo abin. So amma yanzu iya bautar da zaka iya yi kawai danna waya ka kai mining, abin zai zo ya daraja. Ka kiyaye information ɗinka, don Allah ka watsar da shi. Kullum haka abu yake, yau ka rena shi, gobe ya zo ya zama abu mai darajar gaske. Mu kiyaye information ɗinmu, mu kiyaye information ɗinmu. Sannan kuma ɗan uwa Malam Abubakar Sadiq, Allah ya saka masa da alkhairi. So lastly, duka in conclusion, duka abin da muka faɗa shine kakkare na abin da kake yi ɗin nan, ka riƙe shi da darajar gaske. Idan yau ba shi daraja, gobe definitely zai zama yana da daraja, tunda abin na gaske ne. Abin da ake buƙata kawai ka san abin na gaske ne, an tabbatar na gaske ne. Ƙaramin zango, Bitcoin ya fito a 0.04, bai kai ficika ba, bai kai kwandala ba lokacin da ya fito. Shekara 15, yau Bitcoin yana dukan dala 100,000 kowane kwalli ɗaya. La ilaha illallah. Daga lokacin da Bitcoin ya fito, nodes ɗin da suke ɗauke da blockchain ɗin Bitcoin ba su wuce guda 115,000 ba. Gina Pi Network, nodes ɗin da aka fara initiating gina blockchain ɗin Pi Network, akwai an yi creating nodes ne sama da guda 300,000 da wani abu tun a tashin farko. Da haka me ake shirin gaya maka? Dole mu san kanmu. Allah Subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Masha Allah. Wannan abu da mai gida Ubaidullah ya bayani a kai a game da Pi Network. Wato wani scenario ya faru jiya. Abinda mutane ya kamata su fahimta shine har yanzu mentality da yake kanmu muka rasa gane cewa da Magaryar Alkhairi da Pi Network sun zo akan wave 3 na tafiya ne na currency na kuɗi. Kuma in ka kalli abin da idon basira, ya kamata ka natsu yanda kasuwa take sauka te dropping. Akwai waɗanda suke controlling ɗin wannan market policy ɗin. So an ce maka Pi Network ba zai shiga exchange ba, a an ce maka Pi Network zai shiga exchange, a an ce maka ina Pi Network zai samu liquidity. A wani ɗan uwa ya kira ni yana tambaya, "Malam Abubakar Sadiq, to yanzu gashi maganar da ake yi na kuɗin da na gani ana kira ba Pi Network, ko irin kuɗin da na gani ana tunanin Sidra zai zo da shi, gashi Sidra bayi da total supply, unlimited supply, kaza da kaza." To gabaki ɗaya USDT ɗin da yake circulating a crypto industry yana circulating ne akan dala dubu ɗari da biliyan 120 da wani abu. Gabaki ɗaya. Sai na ce, ɗan uwa, haka ne na dala. Sai na ce haka ne. Amma first thing he need to Da ya failing understanding shine wannan abin an kira shi currency is different from wancan currency da kake tunani kai implemented a ciki. Dalili shine an ce ka yi mushi daraja ne, kaga it means za a sauya akalan kuɗin ko daga wancan zuwa wannan. So don't expect dole sai ya kai adadin haka, a'a, zai fi haka. Dalili a nan shine duk siyasar da take tafiya akan duniya na rikici na kuɗi, na policy da ake samu na economic crisis, na policy da muka faɗa kai a Najeriya na stagnation, na policy da muka faɗa a Najeriya na recession, na policy da muka faɗa a Najeriya na inflation, duka menene yake janyo su? Duka yana janyo su ne akan tafiya da tarbiyya na kun kasa riƙe kanku balle ku san kanku. Dukkanin ma'adanan da Ubangiji Ta'ala ya ɗora a Najeriya mun kasa producing ta inda za mu iya raising standard ɗin da kuɗin ƙasarmu zai yi daraja. Sai muke ciyo bashi mai aikuna aikoki a yi abubuwa mabambanta a ƙasar saboda a tafi. Da bashi za a biya ku albashi, da bashi za a yi muku tituna, da bashi za a gina muku asibiti, da bashi za a gina muku makarantu, da bashi za a gina muku kaza, da bashi za a muku kaza. To kuma in aka bada bashi me zai faru? Dole ana buƙatan biyan wannan bashin. A wajen wa za a biya wannan bashin? A jikinka talaka, a jikina talaka, a jikinki talaka, a jikinku gabaki ɗaya. Ta yaya? Ta inda za a ƙara muku haraji akan abubuwan da kuke mu'amalanta na yau da kullum. Menene abubuwan da kuke mu'amalanta na yau da kullum? Ya kasance kuna siyan abu yau ₦70, ka koma ka ji an ce ya ƙara 150. Ya kasance kana hawa mota daga kaza zuwa kaza, yanzu daga Kaduna zuwa Gombe abinda na biya 15,000, da ₦5,000 za ta kawo ka, da ₦2,000 za ta kawo ka. Kai, akwai waɗanda suka zo Gombe a ₦100, akwai wanda suka zo a 20, akwai wanda suka zo a 10. To tafiyar rayuwa tana tafiya ne da darajar abubuwa. So ba abin mamaki ba ne don an ce maka Pi Network zai iya reaching wani standard value ɗin da zai baka mamaki. Duniya tana tafiya ne. Kuma na faɗa maka cewa ita duniyar tana da dalla-dalla. Kar ka sake ka kalle ta yanzu, ka kalle ta jiya. Yau ka ga abin da ya faru, gobe me zai zo maka? Me ka tanadan ma kanka gobe? Wannan abin fa ba ya zo ya tsaya ba ne, ya zo ya tafi ne. The only thing you are going to do, just position yourself. Kai positioning kanka, ka yi positioning kanka, ka gyara, ka kiyaye, ka koyi zama da matsalolin da suke zuwa a rayuwarka. Ba za ka iya sorting dukkan wani matsala duka har abada. Akwai mahaliccinka yana nan a raye, yana nan duk lokacin da ka je gurin shi ka kira, wallahi Ubangiji Ta'ala zai amsa kuma zai biya maka buƙatunka. Amma ka yi da yaƙini, wannan abin ya riga ya zo mana kaman almara, ya riga ya zo kaman abin wasa, ya riga ya zo mana kaman irin abin al'ajabi. But amma a hankali gashi yana zama gaskiya, a hankali gashi yana zama gaskiya. Yanzu Magaryar Alkhairi magaryarka ce, magaryata ce. Bai kamata mu ɗauki wannan abin kaman wasa ba. Wanda yake da account guda ɗaya yana da kawai guda 1,500 ne kwata-kwata. Wanda yake da account ɗin da ya buɗe ma 'yan uwansa shine yake kallon cewa yes, 'yan uwanshi suna da shi har zai iya amfani da su ko ya ɗan tsakura ya siyar. To kai da kake da account ɗaya fa, baka tanajin gobenka, baka tanajin jibinka. Ubangiji Ta'ala shi yake da rayuwa, shi ya halicci rai, ya san lokacin da zai ɗauke ta. Amma kullum ka dinga yi ma kanka kyakkyawan zato, ka shimfiɗa alkhairi a doron ƙasa, ba don komai ba ko don saboda ahalinka da 'ya'yan da za ka haifa su amfana. Muna da matsaltsalu mabambanta, more especially mu da muke gefen arewa. To in ba mu san kanmu ba, ta yaya za mu iya gina sabuwar ƙasar Hausa, sabon tarihi? In ba mu san kanmu ba, ta yaya za mu iya shimfiɗa sharhi akan abubuwan da suke faruwa, kamar yadda Malam Adamu Jaja yake cewa jakar sharhi? Jakar sharhi wacce take sharhanta maka abubuwan da suke faruwa a duniya, jakar sharhi wacce take sharhanta maka abubuwan da suke faruwa a gefen Larabawa, jakar sharhi wacce take sharhanta maka abubuwa da suke faruwa akan addininka, jakar sharhi wacce take sharhanta maka abubuwan da za su zo maka, kada a wanke ƙwaƙwalwarka a tusa maka wani tunani. Sannan sai aka ce maka sabuwar ƙasar Hausa, ƙasar da ake so a gina ta da adalci.
Sabuwar ƙasar Hausa, ƙasar da ake so a aje mata sabon tarihi, sabuwar ƙasar Hausa, ƙasar da ake so a canza ma mutane akalan tunaninsu irin na da, sabuwar ƙasar Hausa, ƙasar da ake so a zo a tare a gina al'umma da amana, sabuwar ƙasar Hausa, ƙasar da ake so a yi wiping dukkanin wani zalunci da ake zalunta mu wanda ba mu san zai zo ba, wasu kuma mun san za su. To amma duka akan tafiyar mene? Rikicin kuɗi, rikicin kuɗi. Ɗaya daga cikin abin da ya bada mamaki, nake ce wa Oga Ubaidi jiya da dare, ni ba zan iya ba, ya yi ta dariya. Ya ɗauki kuɗi a idona yake trading na $1000. Ni na ga ya sa $1000, sai ni tagumi ina kallon shi. Na ɗan kwanta bacci ya ɗan fara kama ni haka, sai na dawo. Ina leƙa screen ɗin shi, sai na ga wannan $1000 ɗin ta koma $700. Sai na ce, "Me yake faruwa?" Sai banza da asara fa yayi na 600,000 a kan idona. A sai wani ya zo ya gaya maka cewa ka kawo za mu je mu yi trading, ka kawo kuɗi, kawo kuɗi za mu je mu yi trading. Ya za a yi kana mentor ka ce ma ɗalibanka su haɗa kuɗi ku yi trading? Bayan ni na ga wannan asarar, dole ma wasu a ce sun gudu da kuɗin mutane, saboda kafin ƙiftawa na 600,000 an yi asaranta. Kuma ko a jikin shi na ce, to ni dai trading ɗin nan, Oga Ubai da a ƙyale ni, a ƙyale ni da bai da dala. Baya da za a ga 600 fa, ko minti 10 ba a yi ba, 600,000 ta narke. Abadan Allah. To me ya kamata ka yi? Sai mutum ya zo sai ya ce maka zai koya maka trading a wata 2. Dan girman Allah, ta ina za ka iya koya? Ina analysis ɗin? Ina fundamental analysis ɗin? Ina technical analysis ɗin? Shi kaɗai kawai a nuna maka ya za ka iya sa kuɗin, lokacin shiga da lokacin fita, ya za ka gane? Sai na ce a ni gwanda gaskiya gwanda in san holding. So na yarda mutum ya siya ya ajiye ya kau da kai, amma ka je ka shiga trading, to ka shiga fa da iyawa.
Gaskiya ka gaya musu ba kansu razana a trading ma na samu akan idon ka aka gaya musu ya.
A'a, ya ko da ya koma wani ba sai zuciyar shi ta buga ba. Eh, wanda yaron da ya kira ka ya ce ya sa kuɗin maman shi, kai ka san lokacin da ya sa? So ƴan uwa, wallahi yana da kyau abin nan, yana buƙatar natsuwa, yana buƙatar ka sa hankalinka, amma domin Allah ana samun alkhairi. Wannan da gaske ne, amma natsuwarka ita ce za ta siffanta tafiyarka. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu pioneers, Allah ya sa mu ci gajiyar abin da muka tara na mining. Allah ya ma rayuwa albarka. Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya tara mu a ladan. Abin da muka faɗa na kuskure kuma muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sa mu dace. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.